A ranar 28 na watan Maris, mafarautan su 16 aka yi musu kisan gilla a garin na Uromi da ke jihar ta Edo. Daga bisani kuma gwamnatocin jihohin Edo da Kano tare da sa bakin gwamnatin tarayya suka buƙaci a kwantar da hankula bisa alƙawuran kafa wani kwamiti da zai bincika al'amarin tare ma da ba da tabbacin cewar za a ba da diyar mamatan. Sai dai kuma fa iyalai da yan uwan mamatan da yawancin su ke garin Turanke a jihar Kano sun fara kokawa kan cewar tun lokacin da hukumomi suka yi waɗannan alƙawura ba su ƙara jin komai ba kusan watanni 3 yau. Hakan dai ya sa na ji ta bakin wasu a garin na Uromi da aka yi kisan da kuma suka ɗau gabarar bibiyar al'amuran kan kome ake ciki. Kuma Alhaji Musa Muhammad shine sarkin Hausawa na Uromi.
Kwamiti ɗin ma na kan abu san su waye kwamiti member ɗin ba. Na farko sun naɗa tawaga daga gwamna daga Kano led by deputy governor ɗin Kano State, suka zo nan garin, suka gana da gwamna ɗin Edo, suka zo na masa garin namu, muka gana masarauta, aka gana da aka je inda abun ya faru, aka je inda aka bi aka yi musu addu'a, aka dawo, suka ce sun ba da report to the government in Edo State. Tun lokacin sake bibiyar magana, mu san ya suke ciki ba, ba wani ƙara mana magana kan wannan lamarin.
Sani Muhammad shugaban ƙungiyar mafarautan jihar Kano ne kuma kusa a ƙungiyar mafarauta ta ƙasa.
Wato magana ta gaskiya, halin da ake ciki hali ne gaskiya mara daɗi wallahi, saboda iya lokacin nan har yanzu babu wani tartibin abu. Yana cikin abin da ya sa ma a cikin satin nan ma za mu zauna s kwamitin akan magana.
Da haka dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙungiyar iyalan mafarautan da aka yi wa kisan gillar, Malam Haruna Durba, kan halin da suke ciki da kuma alkawuran da aka yi musu.
Gwamnatin jihar Kano abin da ta alkawari a ƙashin kanta, ba ma alkawari ba, ta ce ta zo da shi, ba mu gan shi ba. Abin da gwamnatin jihar Edo ta alkawari na biyan diya da ɗaukan nauyin karatun 'ya'yan waɗannan bayan Allah, har yanzu babu abin da muka gani.
Da haka dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar ta Edo, kuma Fred Itua shine mai magana da yawun gwamnan jihar ta Edo.
The state government, Edo State government, they've been in talks with Arewa community in Edo State, their leaders, who, as I speak.
Ya ce gwamnatin jihar Edo na kan wani zama da shugabannin ƙungiyar 'yan Arewa da ke jihar. An kai kuma gabar tantance dukkanin sahihan iyalai masu karɓar wannan diya. Ko da yake aikin tantancewar ya wahalar ƙwarai, amma dai nan ba da daɗewa ba za a fara biyan wannan diya. Ba kuma magana ce ta siyasa ba, magana ce ta gaskiya cewar gwamnatin jihar ta Edo za ta biya wannan diya. Sannan Kano da Edo ɗin na tarayya kan hakan.
And both governments, that of Kano and Edo, they are constantly in touch regarding this. It was not a political statement by the government, it was a statement of fact that the families affected will be compensated, and both governments are in talks regarding that.
Yanzu dai iyalan waɗannan mamata da ma duniya kwata na nan na dakon ganin hakan. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.